الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 6 ga watan Rabi'un Thani a shekara ta 1446 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 65. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabu Siyam, kuma mun tike da hadisi mai lamba ta 196. Da haka za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 197. Malam ya ce: alhadithu sabi'u wa tis'una ba'da al-mi'a, hadisi na 197. An Abi Ubaidin, an karɓo daga Abi Ubaid maula ibn Azhar, bararren bawa na Ibn Azhar, abin nufi ‘yantaccen bawansa, bawa ne aka ‘yanta shi. Shi bawa in aka ‘yanta shi to akan kira shi da maulan wane, sai a jingina shi zuwa ga wanda ya ‘yanta shi ɗin. Shine Allah ya ce: fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Musamman in ba a san sunan baban mutum ba kuma ana so a kira shi, to ka ce ɗan uwana na addini. In kuma ba haka ba, in bawa ne wanda ubangidansa ya ‘yanta shi, to ka ce maulan wane. To shi wannan Abi Ubaid maula, bararren bawa ne, ‘yantaccen bawa ne na Ibnu Azhar. Wasmuhu, sunansa na gaskiya, Sa'ad ibn Ubaidin, Sa'adu ɗan Ubaid, kuma ana masa laƙabi da Abu Ubaid. Ƙala, ya ce: shahidtu al-Eid ma'a Umar Ibn al-Khattab, na halarci sallar Idi tare da Sayyidina Umar ɗan Khattab, duk da bai tantance wace idin ba. Idi biyu muke da su a musulunci: Idul Fitri wa Idul Adha, idin ƙaramar sallah da idin babba. To ya ce dai na halarci idi tare da Umar, amma kamar yadda za mu ji a cikin zance, idin ƙaramar sallah ne. Ya ce faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce: hazani yaumani, waɗannan ranaku guda biyu, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an siyamihima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a azumce su, ma'ana ranar idin ƙaramar sallah da ranar idin babbar sallah. Yawmu fitrikum min siyamikum, rana ta farko ita ce ranar shan ruwanku daga azuminku, ma'ana ranar idin ƙaramar sallah, 1 ga watan Shawwal kenan, bayan an gama azumin watan Ramadana. Wal yawmul akhir, ɗaya wunin kuma, allazi ta'kuluna fihi min nusukikum, shine wanda kuke ci daga abin da kuka yanka na layya. Kaga idin babbar sallah kenan, domin a shine ake me ake layya. To da haka wannan yana nuna maka a musulunci azumi yana da ƙa'idoji. Ba kawai dan ka ji falalar azumi sai ka je kai ta gaban kanka ba. Kamar yadda dan ka ji falalar zikiri ba ana nufin kai gaban kanka ba. Kamar yadda dan ka ji falalar sallah ba ana nufin kai gaban kanka ba. An ce da kai suna da falala ne dan ka shirya, ka kintsa wajen ka yi su. To kuma in za ka yin, sai ka zo ka tuntuɓi shari'a: yaya zan yi? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'ala al-ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Amma abin da wasu suka ɗauka kawai tunda azumi yana da falala to in je in shiga da ka in ta yin yadda na ga dama, ba haka ba ne. Tunda Allah ya ce uzkurullaha zikran kasira, ai ta zikiri mai yawa, shikenan mai gaban kanmu, ba haka Allah yake nufi ba. Ku yi Amma ga wanda zai koya muku yadda ake, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Duk abin da annabi bai yi shi ba da sunan zikiri, ko da duk duniya za su ce masa zikiri, ba shi Allah yake nufi ba, kuma ba zikiri ba ne. Duk abin da annabi bai yi shi ba da sunan azumi, ko da duk duniya za ta ɗauka azumi ne ta rinƙa yi, ba shi Allah yake nufi ba, kuma ba azumi ba ne. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo muku da shi, shi za ku riƙe, wanda ya ce kar ku yi, kar ku yi. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya gaban kansa ba mu sa shi ba, in ji annabi, mayar masa za a yi. Duk wanda ya abu ba da umarninmu ba cikin addini, ko mun yawan masu yi, Allah ba zai karɓa ba. To in ka fahimci wannan sai ka zauna lafiya. Ba yawan masu yi ne yake nuna daidai ba, hujjari ita take nuna me daidai, ko da ba mai yi ma kwata-kwata. A ce ga wani umarni Allah ya ce a yi, amma duk garin nan ba mai yi, an gane ko? Amma akwai hujjar a yi, to wannan yin shine daidai. In Allah ya datar da kai kai, fa lillahi alhamdu. Amma ga wani abu Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, amma duk garin nan ana yi, wannan ba zai taɓa mai da shi daidai ba. Wannan shine ka'ida addini. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu cira cikin wannan hadisi na fiqhu. Na farko, taharimu saumi yawmai fitri wal adha, haramcin azumtar kwanakin nan guda biyu, idin karamar sallah da idin babbar sallah. Da haka in an ce abu haramun ne, in kai ma a madadin ka samu lada sai dai me? Zunubi. Da haka da wanda yayi idi ranar, yayi azumi ranar idin babbar sallah ko ranar idin karamar sallah, da wanda ya sata, duk abu ɗaya suka yi. Wani zai mamaki, haka haka yake a shari'a. Sata haramun ce, shi ma me? Duk ɗaya ne. Yi magana tana da nauyi, amma haka take ka'ida. Me haramun a yaren malaman usulul fiqh? Ma yusabu tarikuhu wa yu'aqabu fa'iluhu. Abinda in ka bar shi dan lada za a baka lada, in kuma ka aikata za a yi maka uquba. Misali kamar sata, na biyu kamar azumi ranar idin sallah, karama ko babba. An fahimci wannan? Ku abin da yake ɗaukar ku ai kalmar azumi, to amma an ce mata haramun ce. Yadda aka ce sata haramun, zina haramun, shi ma azumi ranar idin karamar sallah ko babbar sallah sunansa me? To dan me kuke so ku bambance wannan da wancan? In an ce muku to wannan ita ce ka'ida ta ilimi. Ka'ida kawai ake ajiyewa sai a wuce. To me dalili la Allah? Idan Allah ya ce abu kaza a yi ko abu kaza a bari, in ya ga dama wani lokaci sai ya faɗi hikima. An gane ko? Wannan kuma saboda rarrashin bayi da wani lokaci a tafi tare. Za ka fi jin ƙwarin jiki in kana yin abu kuma ka san dalili da fa'idar yi. Amma a ƙa'ida ta bi na umarni, wanda ya isa ya sa ka in ya ce yi ko bai gaya ma dalili ba, me za ka yi? Kawai ka yi. Ko ya gaya maka hikima ko bai gaya ma ba, ko ya gaya maka amfani ko bai gaya maka ba, musamman Ubangiji subhanahu wata'ala wanda shi komai nasa akwai hikima, amma ba kowace hikima ce yake faɗa ba. Amma wani lokaci in ya ga dama, inna rabbaka fa'alun lima yurid, in ya ce yi kaza sai ya ce dan kaza, in ya ce bar kaza sai ya ce dan kaza. Amma in ya ga dama sai ya ce yi kaza ya ki faɗar dalili, bar kaza ya ki faɗar dalili. Amma kai a hankalinka da tunaninka da imaninka ka san ba zai taɓa yiwa Allah ya ce a yi babu amfani ba, ba zai taɓa yiwa ya ce a bari babu cutuwa ba. Wannan ita ce ƙa'ida. To a nan an ce mana yin idin ƙaramar sallah, azumi ranar idin ƙaramar sallah haramun ne, ranar idin babbar sallah ma azumi haramun ne. To malamai sun faɗi hikimomi. Hikimar ɗayan biyu ce, imma an takuna mustanbata wa imma an takuna mansusa. Ita hikima ko malamai su istinbadin ta su gano duba da wasu hukunce-hukunce da wasu dalilai na shari'a, ko kuma ya zama nassi ne ma ya faɗe ta dan kaza. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum, kaga an faɗa bin nafs. Da aka attaqwa hiya al-illa al-mansusa fi iftirad as-siyami aw as-sawm. Samun tsoron Allah, taqwa, shine dalilin da nassi ya faɗa wanda a sanadiyarsa aka wajabta azumi. Da haka a nan illa ce mansusa.
Bi ma'ana allati ja'a biha nassu. Akwai kuma illa mustanbata wanda Qur'anin bai faɗa ba, hadisin bai faɗa ba, amma malamai wajen kalata-kalatansu na fa'idojin ilimi suka gano la'alla saboda kaza ne, la'alla saboda kaza ne. To me dalilin da yasa aka haramta azumi ranar idin karamar sallah da ranar idin babbar sallah? Sai mala ya ce inna sawma fihi ma la yanqidu. Mu sani dai azumi a waɗannan ranakun ko an yi bai ba, fala yasihu, bai yi ba, sawa'an kana liqada'in aw nafalin aw nazar, na ko na bakance ne, duk azumi kawai babu a rana, an soke. To me hikima? Sai ce abu na uku, hikimatun nahyi an saumihima, hikimar da ta sa aka hana azumtar su, ma ashara ilaihi fil hadisi, shine abin da aka yi nuni zuwa gare shi cikin hadisi, min anna id al-fitr huwa al-yawm alladhi intaha bi dukhuli shahri Ramadan. Shi karamar sallah ranar ita ce ranar da take nuna azumin watan Ramadana ya ƙare. Ranar idin ƙaramar sallah shi yake tabbatar da cewa azumin watan Ramadana ya yi ne ya ƙare. To ta ake ganewa? Tarkin yin azumi a ranar, domin da azumin Ramadana bai ƙare ba, ai ranar ma da sai an yi ne, sai an yi azumi. Kuma yanzu idan kai azumi ranar ƙaramar sallah, to wanda bai sani ba fa zai ɗauka har yanzu ana me, Ramadana bai ƙare ba. Ina fata an gane. Da haka bambanci na fili ƙarara da yake nuna Ramadana ya ƙare ba wai sa kayan da muke ba ne ba, kayan sallah da muke cewa Nassi ya yi ishara zuwa gare su, amma ba su ne alfarik, abin da ke rarrabewa ba na fili na cewa azumin watan Ramadana ya ƙare. Abin da ke nunawa a fili shine cin abinci da ake yi, domin kayanka na sallah za ka iya sa su azumi bai ƙare ba, ko ba za ka iya ba? Tuwon sallah ba za a iya ma ba. Me tuwon sallah ba taushe ba ne da za a iya maka shi ranar 25 ga watan Ramadana, ka ce ga tuwona na sallah ma ni yau zan ci, ko ba haka ba? Mutum nawa ne wanda an yi ɗinka masa kayan sallah, kan sallah yake sa kayansa, ko ba haka ba? To amma abin da an san ba za ka iya yin sa ba a matsayinka na musulmi mai imani, in dai watan Ramadana bai ƙare ba, shine cin abinci da me da rana, kin yin azumi. To da haka wannan cin abincin da ake yi ranar idin ƙaramar sallah shine bambancin da ke nuna lallai watan Ramadana ya ƙare, yanzu an shiga wani wata. To shi yasa aka hana azumin ranar, dan ya tabbata kowa ya sani Ramadana ya ƙare. Kamar yadda za ku ga kafin ɗaukan Ramadana ai an hana yin azumin taron wata, ko kwana ɗaya saura Ramadana ko kwana biyu wani ya ɗau azumi, shi ma nan dan a tabbatar Ramadana bai shigo ba. Da haka yanzu so ake ka azumci Ramadana cif cif da cif cif, kai da kai, farkon sa kar ka haɗa shi da wani azumi, ƙarshen sa kar ka haɗa shi da wani azumi. Wannan ita ce illa. Kuma ba ku manta ba, a farko ma haka aka ce azumin taron wata Ramadana saura kwana ɗaya ko saura kwana biyu ka ɗau azumi, shi ma menene? Haramun ne. Shi ma da shan giya duk ɗaya, an gane ko? Yadda take haramun haka shi ma yake mai haramun. To haka wannan ba. To wannan illa ta farko kenan wanda nassi ya nuna, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa, yawmu fitrikum min siyamikum, ko ranar karyawa ku ko cin abincin ku daga gama azumin ku. To wannan a karamar sallah kenan. A babbar sallah kuwa abin da yasa aka hana azumi, saboda shi ma Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce saboda ita kuma rana ce da aka ce ku ci a cikinta, saboda za a yi layya, da aka ku ci daga abin da kuka yanka na layya. To kaga ku ci yana kora azumi. Da haka wannan ya nuna dalilin da yasa aka ce kar a yi azumi dan a ci daga dabban layya. To yanzu mu kaddara ga wani mutum shi ba da lafiya, an hana shi cin nama, ko a ɗabi'arsa baya cin nama, sai azumi? Yawwa, ko kana cin nama ko baka cin nama, kawai ranar cin abinci ce, ba azumi a wannan ranar. Da haka mala ya ce faltumayyaz wal tu'raf hududus sawmi alwajibi bil fitri. Dan haka dole ne a bambance wannan ranaku na azumi da wanda ba na azumi ba, kuma dan a san iyakokin azumi na wajibi ta hanyar Buɗe baki ko shan ruwa idan an ida shi. Kama naha an siyami yawmin aw yawmayn qabla, kamar yadda an hana azumin kwana ɗaya ko kwana biyu kafin shigowar Ramadana, tamyizan lahu an gairihi, nan ma dan a daɗa tantance Ramadana da waninsa. Wa amma al-adha, amma ita ko babbar sallah, fali annahu yawmun nusuki, saboda rana ce ta layya, allazi amara bil akli ko umira bil akli minhu, rana ce ta yanka wanda an yi umarni da a ci daga wannan abin da aka yanka din. Falyubadar ila imtithali amrihi, dan haka lallai bayi su gaggawa wajen bin umarnin shari'a, bitanawili min tayyibati rizqihi, ta hanyar cin daɗaɗa na arzikin Ubangiji. Falaysa min al-adabi wal liyaqa, baya daga cikin ladabi ko abin da ya dace, al-i'radu an diyafatil karimi, mai karamci ya kawo maka abinci ka kici na bakunta, wannan baya daga cikin mai girmamawa. Yanzu ka je gidan wani babban mutum ko wani mai kima mai daraja a wajenka, ya haɗa maka duk kayan liyafa sai ka kici, me kai masa? Wulaƙanci, ka tozarta shi. To ina Ubangiji subhanahu wata'ala shine mafi karamcin masu karamci, ya ce maka ci ka ƙi ci, kaga kamar wulaƙanci ne da tozarci, Allah ya kiyaye. Abu na huɗu, annahu yustahabbu lil khatibi, an so ga mai huɗuba, ay yadhkura fi khutbatihi, ya ambata a huɗubarsa ta idin karamar sallah ko babba, ma ya ta'allaqu bi waqtihi min al ahkami, abin da ya dace da lokaci na hukunce hukunce. Ma'ana in so samu ne a idin karamar sallah limamai idan za su yi wa mutane huɗuba, to su soko musu maganganu na abin da ya shafi hukunce hukuncen idi da abin da zai biyo baya na azumin sittu Shawwal. An gane ko? Idan a idin babbar sallah ne, idan liman zai yi huɗuba ya soko magana akan layya da abin da ya shafe ta da hukunce-hukuncenta da irin dabbar da ake yankawa. Domin ita huɗuba kullum so ake ta zama current, tana tafiya tare da lokaci. Kada huɗuba ta zama kamar karatun Fatiha, kullum ai ta maimaitawa har mutane su yi ne su saba, su gaji, su ƙosa. A'a, kullum ita huɗuba ana so a kalli menene yake faruwa a lokaci, abin da ya kamata a wayewa da mutane kai a wayan musu, abin da ya kamata a saita su a saita su. Wannan shine manufar huɗuba. An gane ko? Manzo Allah ya riki huɗuba ne a matsayin kafafen sadarwa, kafar yaɗa labarai. A zamaninsa babu rediyo, ta huɗuba ake sanin labaran gari. A zamaninsa babu social media, amma huɗubarsa ita ce take wakiltar waɗannan, ta wakilci jarida, ta wakilci talabishin, ta wakilci hatta tauraron ɗan adam wajen kai saƙo da wayar da kan mutane. Da haka kullum mutumin da zai zo masallacinka yana so ne ya ji meye labarin da ake ciki na addini da kuma na rayuwa, domin abubuwa na addini suna tafiya ne da lokaci. Za a zo lokacin aikin haji, ya kamata limamai su sa maganar aikin haji a cikin me huɗubarsu. Za a zo azumin Ramadana, limamai su sa maganar azumi huɗubarsu. Za a zo rikita rikitar kaza, to limamai su rinka sawa a ciki. To kaga duk mutumin da yake zagin limamai saboda suna magana akan current affairs, asali bai san ma me manufar huɗuba ba. Shi ya ɗauka huɗuba kawai a je ne a ta gaya wa mutane tsarki alwala. Tsarki alwala ko shakka babu yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci, amma ba shi kaɗai ba ne saƙon huɗuba, sai ana haɗawa da abubuwa na me current affairs na zamani, na lokaci. Wannan ita ce manufar huɗuba. Allah ya sa mu dace. Wa yataharra munasabat, kuma dole ne liman ya lura da lokuta da suke da munasabobi. An gane ko? Idan an zo lokacin me yake da suna, lokacin Sha'aban, watan Sha'aban, duk bidiyoyin da ake a cikin watan Sha'aban limamai su faɗakar babu su a cikin addini. Lokutan bidiyoyin da ake a watan Rajab, bidiyoyin da ake a watan Rabi'ul Awwal, bidiyoyin da ake a watan kaza, duk wani abu da yake mutane sun ɗauka addini ne kuma lokacin sa ya kuma ka san za su yi, to dole ne ka yi me? Ka faɗakar da su. Wannan shine amana, wannan shine ilimi. An gane ko? Al hadithu thaminu والتسعون بعد المئة, حديثي نتريد تسعين تقوس. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال, دقى أبو سعيد الخدري الله يكارى مسا يدايتي، نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يومين، من زال الله يا هنا أزم وأنسكوانكي قدابيو، النهر والفطر، babbar sallah da ƙaramar sallah, wa an ishtimali samma'a, kuma annabi ya hana zaman samar kwato.
An gane ko? Zaman samar kwato. Kaga zaman da wannan ban Allah yayi su biyun nan, to shi ake kira zaman samar kwato da Hausa. Yawa su mutanen da kun san kayan su ba wando da riga ba ne, zani ne. To in dai kai irin wannan zaman in baka yi wasa ba za ka yi tsaraici, musamman in kana fesin ɗin wani to zai ga tsaraicinka. To annabi ya hana irin wannan zaman da tufafi ɗaya. Ga duk kuka gyara. Su ai suna yi ne da zani kawai. Mutum ya zo ya ɗaura zani kuma ya zauna a gabanka ya harɗe, to sai ka ga tsaraicinsa ya bayyana. Amma inda wando ne da riga to da sauƙi, shi wannan ba matsala. An gane ko? Shi yasa ake cewa ihtimalu samma. Ihtimalu samma suka ce shine kai nannaɗe jiki da tufafi guda ɗaya. To sannan kuma kamar yadda na faɗa a irin wannan zama shine gashi a nan gaba, wa an yi hata biyar rajulu fi thawbin wahid, mutum yayi ihtiba'i zaman samar kwato fi thawbin wahid da tufafi guda ɗaya. Can ya sa tufafi ƙwaya ɗaya matuƙar yana da sama da ɗaya, ko da babbar riga ce a ce kawai ita zaka sa kana yawo ƙasa ba komai, wannan ma yana sa tsiraicin ka ya bayyana. Da haka a musulunci so ake ka jibga kaya inda hali dan ka suturta kanka, ka sa underwear. Yanzu wanda yake sa boxes gajeren wando da wanda ba sa rufe tsaraicin su ba ɗaya ba ne ba. Shi wancan da zai tsaya sai kaga shaf ɗin al'aurarsa, amma wanda zai sa ɗan ciki ya ɗora da dogon wando to sai ya zama neat. Wanda zai sa riga ya ɗora da wando ya ɗora da riga sai ka gan shi neat. To amma su mutanen da wani lokaci ba rashi ba ne, kawai sai a yanka zani dogo ƙwaya ɗaya kawai da shi za a naɗe jiki, kuma namiji ba mace ba fa. An gane ko? To shine manzo Allah ya hana su irin wannan. Gwanda ka yanka tufafin kala zanin ya zama biyu, ɗaya ka ɗaura ɗaya ka yafa. To shine ihtimalu samma. Wancan kuma ayi hata biya ar-rajulu fi thawbin wahid. Wa an salati ba'da as-subhi wal 'asri, kuma annabi ya hana sallah bayan ta azhar a ta la'asar da kuma bayan ta asuba. Ana nufin sallar nafila, sallar nafila. Sannan sallar nafila a nan taka ta kankin kanka, banda zawatul asbabi kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa. Sallar nafila ta wata kankin kaina ko taka ta kankin kanka shine kadai an idar da la'asar kawai ka tashi ka ce za ka yi nafila, wannan babu wani dalili. Amma da shiga masallaci kai to kaga a nan sallar tahiyatul masjid ta kama ka, kuma ba kai ka sa kanka ba, sa ka akai, to nan ko bayan la'asar ne za ka yi ta. Haka bayan asuba, da bayan asuba za ka shigo masallaci kan ka zauna to za ka yi tahiyatul masjidi. Shigowar masallacin shi ya jawo, ba kai ka sa kanka ba, sa ka aka yi. To haka nan da mutum zai makara bai yi sallarsa ta raka'atul fajr ba, ko an idar da sallar asuba zai iya ramawa, banda irin wa'annan. Amma nafilar ka ta kankin kanka, kawai ina so in yi nafila to in bayan la'asar ne kakka yi, kawai ina so in yi nafila to in bayan asuba ne kakka yi. Manzo Allah ya hana waɗannan salloli. An gane ko? Duk da hani ne ba na haramci ba, amma hani ne na karhanci mai zafi ƙwarai da gaske. Sayyidina Umar ya kasance idan ya ga mutane suna sallah irin wannan lokacin duka ma yake yi shi. An gane ko? Yace domin annabi ya hana. Amma wasu daga cikin sahabbai suna yi duk da su ta abin nan da Umar, wasu in ya same su yana ta dukan nasu ba sa daina sai sun idar. To wannan ya nuna cewa suna yi hanin ba na haramci ba ne ba, hani ne kawai na karhanci mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda mun sha faɗa hikimar, ita rana lokacin da take hudowa bayan asuba tana hudowa tare da ƙahon shedan, masu kuma bauta mata lokacin suke taro ta ta hanyar yi mata sujjada. Haka in za ta faɗi tana faɗuwa ne tare da ƙahon shedan, ma'ana shedan yana zuwa ya mannu da ita su faɗi tare, ya mannu da ita su fito tare. Hikimar saboda masu bauta mata ya zama sun masa sujjada, shi dama abin da yake so kenan. Su kuma a lokacin masu bauta mata suke mata sujjada, wanda Allah madaukin sarki ya hana, la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Shi yasa malamai suka ce duk wani abu da ake bautawa a duniya ba Allah ba, shedan ne yake shiga jikinsa lokacin da za a yi masa bautar. Kai kana ganin shi kake bautawa, amma a haƙiƙa wa kake bautawa? Shedan. Yanzu in wani gunki ake wa sujada, to duk lokacin da za a yi masa sujada sai shedan ya zo ya shiga jikinsa, su ba sa gani. Idan rana za a yi wa sujada, duk lokacin da za a yi mata sujada sai shedan ya zo ya mannu da ita, amma su ba sa gani.
An gane ko? Shi yasa idan ka rantse duk mai bauta wani Allah shedan yake bautawa, babu kafara a kanka, domin hakan ne. Akhrajahu Muslimun bi tamamihi, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi cike, ma'ana a nan kawai an kawo shi ne gwargwadon mahallin shahid, ba duka ba. To amma cewa akhrajahu Muslimun bi tamamihi ba yana nufin Bukhari bai fitar ba. Wa akhrajal Bukhari as-sawm faqat, duk da cewa malam a nan ya ce Bukhari iya wajen azumin ya fitar, da ya ce naha Rasulullah sallam an saumi yawmaini al-fitr wal adha. A'a, Bukhari ma ya fitar da sauran. To waɗannan kalmomi guda biyu wanda muka faɗe su a cikin hadisi, ga su malam ya ware su ya fassara su, bari mu fassara dan fa'ida. Yace al-ihtiba, ihtiba kamar yadda muka faɗa, wa ayyahta biyar rajulu fi thawbin wahid, shine mutum ya zaman samar kwato kamar yadda ake faɗa masa da Hausa, amma da sharaɗin in tufafi ɗaya ne a jikinsa, ko wando kaɗai ko riga kaɗai ko zani kaɗai. Huwa ay yaqida ar-rajulu ala ilyatayhi, shine mutum ya dogara, an ya qa'uda ar-rajulu ala ilyatayhi, mutum ya zauna akan mazaunansa guda biyu, wa yunsiba saqaihi, kuma ya kafe kafafuwansa guda biyu, wa yudiru alaihima thawban wahidan, sannan ya sakan musu da tufafi ƙwaya ɗaya. As-samma'u, abin da ake nufi da samma, huwa ay yarudda ar-rajulu al-kisa'a min qibali maimanatihi ala yadihi al-yusra wa atiqihi al-aysar, thumma yarudduhu thaniyatan min khalfihi ala yadihi al-yumna wa atiqihi al-ayman, fayughattihima jami'an bi thawbin laysa lahu manafid. Shi kuma ishtimali samma suka ce shine mutum ya lulluɓe jikinsa da zani guda ɗaya ba tare da yana da mafita ta hannu ba, kama abin da muke yi saɓe. Kun san wani abu da ake ce masa saɓe, irin yafa zanin mai aikin haji ko umra, ko ba ana fito da hammata ɗaya ba? To shi kishiyar wannan ne, ya zama gaba ɗaya hammatocin ba a fito da su ba. Mutum ya nannaɗe jikinsa da tufafi guda ɗaya, babu inda hannunsa na dama ya fito ko hannunsa na hagu. To wannan shine ishtimalus samma. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro na fiqhu cikin hadisin, annahyu an hadhihi al-ashya'a al-ma'duda fil hadith, an hana waɗannan abubuwa da aka kidanya a hadisi. Abu na biyu, annahyu an siyamil idaini, an hana yin azumi ranar idi guda biyu, shine mahallin shahid. Wa an salati ba'da subhi wal asri min babi tahrimi, haka nan an hana yin sallah bayan asuba da bayan la'asar a babin haramci, kamar yadda malam ya faɗa a nan. Amma malamai wasu suna ganin ba haramun ba ne, nahyu tanzihin ne ko nahyu karahatin ne. Wan nahyu anil libsataini, kuma an hana sanya nau'i biyu na tufafi, lil karaha, shi ma saboda karhanci, malam yaglib ala dhannin kishaful aura, matuƙar mutum bai in dai babu zaton al'aura za ta bayyana, fa ya harumu, in hakan ne to ya zama haramu. Abu na uku, mura'atu shari'i masalihal ibadi fi kulli shay, shari'a tana lura da maslahar bayi cikin komai. Duk abin da za a yi sai an tabbatar da ɗan adam ba zai cutu ba. Wannan ita ce shari'ar musulunci. Duk abin da za a sa ka to sai an tabbatar za ka amfana. Duk abin da za a hana ka sai an tabbatar in ka yi za ka cutu, to sai a hana ka. Ko da abin akwai amfani, to amma in cutar ta rinjayi amfanin sai a hana. Kamar yadda duk abin da kaga an shar'anta, to ko da akwai cutuwa a cikinsa, to amma an san amfanin ya fi me? Ya fi cutuwar. Yanzu azumi babu wahala a cikinsa, to amma amfanin da ke ciki ya fi wahala, yasa sai aka halatta. An gane ko? To wannan ita ce ka'idar Allah. الحديث التاسع والتسعون بعد المئة, حديث 90 199. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumci wuni guda tak dan Allah. An gane ko? Sharaɗin fi sabilillah, duk wanda ya azumci daidai da wuni guda ɗaya tak Dan Allah. To ina kuma ga wuni biyu, wuni uku, wuni huɗu? Shi daman mafi ƙarancin azumi shine wuni ɗaya, ba a rabin azumi ko? To amma sharaɗin dan Allah, ikhlasi dole ne. Azumi ɗaya za ka yi, biyu za ka yi, uku za ka yi, ko ma nawa za ka yi, dole ne kowanne ayyu sahibahu ikhlas, ya zamo yana tafe da ikhlasi, kyautata niyya, yi dan Allah. Akwai masu yin azumi dan rage teɓa. Wani zai mamaki ce, ah, to dama malam ana azumi ba dan Allah ba ne? Kwarai kuwa, akwai wanda yana azumi ne saboda kiba ta masa yawa, so yake rage, yayi slimming. To wannan ba za a ce azumin sa babu lada ba, amma bai kai wanda shi kuma bai da wata matsala ta rashin lafiya ba, azumin ne kadai a gabansa. An fahimci wannan? Kamar mutum ne ya tafi aikin haji, dan ya je ya yi aikin haji ko umara, kuma ya je Saudi German ya je a duba lafiyarsa. Ai kaga akwai bambanci da wanda shi kawai aikin haji ya tafi, bai da wata matsalar rashin lafiya. Amma ba ta aka yi wancan ma bai yi ba, yayi, amma ba za ka haɗa da mai wancan da wannan ba. Ina fata an gane. Akwai mutumin da yake azumi dan bai da abinci, dan kai yayi asara, shi ba yayi abincin ci kuma bai yi azumi ba. Kuma kamar yadda mun sha faɗa, wannan ba laifi ba ne, ya halatta. Annabi yana kwana ba da niyyar azumi ba, amma in gari ya waye ya ce a kawo min abinci, sai a gidan aka ce ba mu kwana da ƙwayar hatsi ba, sai ya ce to ni na wuce da azumi. Kaga ashe ana yin haka, ba laifi ba ne. Kaga wannan irin abin da ake cewa an jefi tsuntsu biyu ne da me? Da dutse. Akwai mutumin da albashinsa, misali a irin yanzu, albashinsa baya isarsa, in dai zagewa zai ci abinci to kwana 15 ya cinye albashin. To ba gwanda ya rinka azumin Annabi Dauda ba, yau ya sha, gobe ya ci, gobe ya gata ya ci, ko ba haka ba? Kaga ya yi tattalin arziki kuma ya yi ne, ya yi ibada. To ko ma dai menene, niyyarka ta zama dan Allah. Cewa kayi dan wa'annan bai hana kuma a ce kayi dan Allah ba. An gane ko? Da haka man sama yawman fi sabilillahi, duk wanda ya azumci wuni ɗaya dan Allah. To wannan an kawo wunin na kira, sannan man shartiyya ce. Ka'ida ta ce na kira fi siyaqi sharti ta'um, ma'ana kowane wuni a zahirin wannan hadisi zaka iya azumtarsa. To amma kai kuma sai ka koma ka cire sauran wunnan da aka cire maka, banda wunin ƙaramar sallah baya ciki, banda wunin babbar sallah baya ciki, banda juma'a ita kadai ba tare da wani rana kafin ta ko bayan ta ba, banda Asabar kadai ba tare da wata rana kafin ta ko bayan ta ba, domin duk sau waɗannan ranakun da muka cire nassi ya ciccire su a wasu wajaje, dan kar ka samu rikici. Ƙa'ida annakira fi siyaqi sharti ta um, duk inda nakira ta zo a siyaƙin jumla shartiyya, to wannan nakirar ta gama komai, wanda ya azumci kowane wuni haka za a ce. To amma zai zo a hankalinka, a to kamar an yi gini an rusa, ai an ce ɗazu kuma banda ƙaramar sallah, ai an ce banda babbar sallah. To da haka shari'a ita ce ta zo ta wawware banda kaza, banda kaza, banda kaza. Inda ba dan wa'incan hadisan da suka cire kaza da kaza ba, to zahirin wannan hadisin yana nuna kowane wuni ana iya azumtarsa, sharɗin kawai ya zama ne dan Allah. To amma kaga wa'incan wunnan ko dan Allah kai azumi a cikin su, banda su, domin su babu azumi a cikin su. Yanzu wani ya zo ya ce maka ni zan yi azumi ranar idin babbar sallah kuma dan Allah zan yi, sai ka ce ƙarya kake yi. Inda dan Allah za ka yi ba za ka yi ba, saboda shi Allah ya ce kakkai. Irin abubuwan da mutane da yawa suke yi ne sai su ce ai su Allah suka nufa. To ka'ida anniyatul hasana la tubarrirul munkar, kyakkyawan niyya ba ta mai da abin da ba daidai ba ya zama daidai. Shi zikiri yake yi da kyakkyawan niyya, to amma ba haka shari'a ta koyar da zikiri ba, shikenan sai zikirin sa ya zama da gaske mai kyau? A'a, anniyatul hasana la tubarrirul munkar ka'ida ce. Ina fata an gane. Misalin baro baro yadda abin zai fito maka ka gane, motar giya ce sai John yake tuka ta, sunanta me? Motar giya. Sai John ya sauka sai liman ya shiga, sunanta me? A'a, ba a cewa dan yanzu liman ne yake tuka ta ta zama motar fura. A'a, ta giya ce har yanzu. Da haka ita bid'a ko sabo, ko da kyakkyawan niyya kai shi ko da ba kyakkyawan niyya kai shi, sunansa ne. In bid'a ce sunanta bid'a, in haram ne sunansa haram. Mutum ne maka sata amma da kyakkyawan niyya. Akwai sata da kyakkyawan niyya ne? Ya maka sata da mummunan niyya, duk sunansu ne. To mu fahimci wannan.
Ka'ida ake baka sai ka yi amfani da hankali sai ka fahimci addini cikin sauƙi. Kar ka sa kanka a cikin ruɗu da hayaniya. Ka ɗauka idan mutane suka taru suka yawa suka yi guruf, to bid'a tana rikida sai ta zama sunna saboda yawansu. A ba a haka. In wannan ne da ba saɓo a duniya. Ai ba wani saɓo face sai da mutane suka yi masa dandazo. Yanzu ka isa ka san adadin mashayan giya? Ka isa ka san adadin mazinata? Ka isa ka san adadin masu shirka? To shikenan saboda sun yi yawa shikenan yanzu abin ya zama daidai. To haka ka'idar take. Amma da yawa hatta wasu daga cikin Ahlus sunna ba su fahimci wannan ka'idar ba. Suna ganin ai idan mutane suka yi yawa suna abu, to wannan ka'ida ce ta Yahudawa, barna ko mun kasancewa ta barna a ci gaba da yi, mutane za su zo suna karɓarta saboda yawan masu yinta, saboda an daɗe ana yi. To shi Allah ba ruwansa da wannan, yawa baya taɓa wa Ubangiji kwarjini. Mu fahimci wannan. Duk abin da ajiye haramun ne lokacin da ba mai yi, a yau da wasu suka fara suke ta yawa suke ta yawa suna yi, ba zai taɓa zama daidai ba duk yawansu. Allah ya sa mu gane. Da haka dai banda azumin mukan da shari'a ta ware a nan, dan haka manzo Allah ya ce duk wanda ya azumci wuni guda, kenan kaga wuni gudan cikin wannan da ba a hana azumtar su ba, sannan da sharaɗin fi sabilillahi ya zama yayi da kyakkyawan niyya dan Allah, to ba'adallahu wajhahu anin nari 70 kharifa, Allah zai nisanta fuskarsa daga wuta tsawon shekara 70. To a nan an ce fuska, ana nufin iya fuskar banda hannu banda kafa? A shine abin da mun sha faɗa a baya. Zikirul juz'i ne ma'a iradatil kull, akan ambaci shashin abu ana nufin dukansa, musamman ita fuska a jiki ita tafi kowace gaba ɗaukaka, ita tafi kowace gaba martaba ta fuskar addini, saboda ita ce gabar da a jikinta akwai waje biyu na sujjada. Ba wata gaba wacce a jikinta akwai waje biyu na sujjada a jikin ɗan adam sai me? Sai fuska. Ga goshi ga hanci kuma duk a fuska suke a manne, amma duk sauran gabbai zaka ga wajen sujjada ɗai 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 ne. To tafi kowace gaba tara wannan. Na farko kenan. A al'adance yanzu ko wani abu ne mai ban tsoro ya nufo ka, ina kake fara karewa? Bahaushe ya ce in duka yayi yawa ne ina ke karewa? Kuma kan ma musamman fuska, ɗan adam ba so a taɓa masa fuska, ba so a taɓa masa fuska. To fuska tana da daraja. To sau da dama ana so a ce jiki baki ɗaya sai a ce fuska. An ambaci mafi ɗaukakar gabbai don ta wakilci sauran. Shi yasa Allah ya ce kullu man alaiha fan, sai ya ce wa yabqa wajhu rabbika, bi ma'ana zatuhu. Kullu shay'in halikun, sai ce illa wajhahu. Komai zai kare a duniya ya ɓace ya halaka ya banda fuskar Allah, ana nufin banda zatin Allah. Da haka fuska a nan ma'anarta shine zati baki ɗaya. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahatu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan, na juya fuskata, yana nufin na juya duk jikina baki ɗaya, na miƙa shi ga wanda ya ƙagi sammai da ƙasai, ina mai sallama masa, ina mai kaɗaita shi da bauta. To da haka da aka ce Allah zai nisanta fuskar ka, ana nufin zai nisanta ka gaba ɗaya daga wuta. To kaga wannan yana nuna maka falalar azumi. Azumi na rana ɗaya tak dan Allah, ladansa shine shekara 70 za ka yi nesa da wuta. To idan aka ce an nisanta ka da abu, ana nufin ba za ka shige ta ba, ba za ka shige ta ba. Kuma ita wuta ka gane wasu ma ba kafin a shige ta ake fara shan azabar ta fa. Kamar yadda ita kanta aljanna kan a shige ta ake fara me? Shan daɗinta. Shi yasa wata azabar da Allah zai maka shine ya nisanta ka daga aljanna, kar ka fara jin ƙanshinta, ya zama daga inda kake ma ko ƙanshinta ba a ji da wajen. Wuta kuma wani lokaci a matso da kai kusa, ba a sa ka ba amma kana kusa da ita, tururin da ganin da fargabar da tashin hankalin. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiq. Kafin a jefa ka sai an fara nuna maka ita, hadhihi jahannamu allati kuntum biha tukadhibun, afa sihrun hadha am antum la tubsirun, islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. Da tun daga nesa ake fara ganin wuta, a fara tsorata, a fara shan azabarta, a fara jin ba daɗi na ganin abubuwa masu tayar da hankali. Ita ma wuta tun aljanna tun daga nesa ake fara jin ƙanshinta da ni'imarta tun kafin a shige ta. Ɗan wuta kafin ya shiga wuta in an kusata shi da wuta sai hanjinsa ya gama tsinkewa, hankalinsa ya gama tashi, ya gama fargaba.
Domin shi kansa wannan ma azaba ce. Yanzu misali yanka ka za a yi, kan a yanka kawai a ta wasa wuka a gaban ka, wani sai ya jika wandonsa da zawo kan wukar ta shiga jikinsa, karta ta kawai a ƙasa ya gama tsorata shi. To wannan ma wani nau'i ne na azaba. Haka nan so ake ajiyar da kai daɗi, aka kawo kayan daɗi ba a fara maka izinin ka ci ba, tun yawunka ya tsinke. To wani sai an gama tsinka mai yawun sai ya ce to shikenan malam, sha ruwa ya isa haka. Shi yasa yan aljanna wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabil a'raf kai wa idza surifat absaruhum wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi adh-dhalimin. Aka juya su aka nuna musu yan wuta sai su tsure, sai Allah kar ka samu cikin wa'ancan. Amma idan aka juya su suka kalli yan aljanna, nan kuma kwaɗayi da shauki da kaza, sai Allah ya ce lam yadkhuluha wa hum yatma'un, ba su shiga ba amma yawunsu ya tsinke, suna ta fata da tsammani a sa su a cikin aljanna. To da haka dai za a nesanta fuskar mutum daga shiga wuta tsawon shekara 70. To a nan malamai suka ce kyakkyawan niyya ce ta jawo ko azumin? Eh? Ko duka biyun? Duka biyun ne. Yin azumin da kyakkyawan niyya shi ya jawo wannan. Dukkan niyyar ka in baka yi azumin ba baka da wannan matsayin. Duk yadda kuma za ka yi azumin in babu kyakkyawan niyyar ba za ka samu wannan ladan ba. Abinda wannan yake nunawa akwai masu azumin da fa ba za su samu wannan garaɓasa ba saboda niyyar su bata kyautata ba. An gane ko? Yawwa. To sannan an ce kharifan, wannan kalmar kharif ana nufin damuna. An gane ko? Faslul kharif, faslul sayf, faslul shita, wannan arba'atu fusul ko thalathatu fusul, lokuta lokuta na zamani wanda suke juyawa. Akwai rani, akwai bazara, akwai hunturu, akwai damuna ko? To kharif din shine damuna. Da haka an ce za a nisanta fuskarsa damuna 70. To me ake nufi da damuna 70? Ana nufin shekara 70. Saboda a mafi yawan sassan duniya duk a shekara sau ɗaya ake me damuna. Da haka idan ka ce rani 70 ko damuna 70 daidai yake da ka ce shekara 70, amma a sauran a mafi yawan wajaje a duniya akwai wasu ɗaiɗaikun wajaje da a duniya su kullum a damuna suke. To ban da irin wannan, ba a lissafi da irin waɗannan saboda su damuna su kullum take. Wasu kuma duk bayan wata uku za a yi ruwa, duk bayan wata uku suna cikin damuna. Ko a Najeriya akwai irin wannan yankin. Yanzu ba za ka gwada ruwan irin Legas da Kano ba, su za ka ga kusan kullum a cikin damuna suke. Daɗewar saukar ruwa a wajen su ba irin namu ba ne. To kaga su ba da irin nasu lissafin ake ba. Ka'ida ana lissafi ne da mafi yawa, majority carry the vote, al-ibratu bil ghalib. A mafi yawan sassan duniya sau ɗaiɗai ake damuna a shekara. Da haka in aka ce maka damuna 70 daidai yake da a ce maka shekara 70, domin duk shekara damuna ɗaya ake yi. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi na fiqh, fadlu siyami, falalar azumi, a ibban al-jihadi fi sabilillah. Domin shi ma jihadi ne wajen ɗaukaka addinin Allah, ko a tare da jihadi na ɗaukaka addinin Allah, ma'ana mutum yana wata ibada ta ɗaukaka addini kuma yana haɗawa da azumi. Wa ma yatarattabu alaihi min ath-thawabi al-azim, da kuma abin da yake ginuwa a kansa na lada babba. An gane ko? Abu na biyu, yuqayyadu istihbabu as-siyami fi sabilillahi bi adami al-id'afi an al-jihad. Da aka ce azumi dan ɗaukaka addinin Allah ko dan niyyar yi dan Allah, to amma fa ba ana nufi tare da lokacin jihadi ba, domin wannan yana iya haifar da rauni. Fa in ad'afahu, idan mutum zai yi azumi kuma yana cikin wata hidima ta addini musamman jihadi, kuma ya zama yin azumin zai ja masa rauni, fal mustahabbu lahu tarku, abin da aka fi so ya bari. Li'anna al-jihad min al-masalih al-amma, domin shi jihadi yana daga cikin maslaha ga mammiya, abin da kowa yake amfana da shi. Wasawmu, shi ku azumi, maslahatun maqsuratun ala sa'imi, abu ne wanda shi iya mai azumin ne kawai yake amfana da shi. Wa kullama ammat maslahatul ibadi kanat aula, duk lokacin da maslaha ta zamo gamammiya to an fi gabatar da ita akan maslaha ta ɗaiɗaiku. Mutum ne mu ɗauka yana da gida, to wannan gidan nasa akan hanyar ruwa ya yi shi. Kaga dai mutum ya zama yana da gida yana cikin rufin asiri abu ne mai kyau ko? To amma gidan nan nasa in an yi ruwa yana tarewa mutanen unguwa hanyar ruwa, Ƙarshe ruwa yana koma gidajen mutane ne musu ɓarna. To a madadin maslaharsa shi kaɗai sai a fifita maslahar al'umma duka, sai a zo a rarrashe shi a bashi mai diyya a rusa wannan gidan ya zama hanyar ruwan mutane. An gane ko? To wannan shine gwari-gwari yadda zaka gane abin da zai amfani mutane da yawa, shari'a ta fi gabatar da shi sama da abin da zai amfani mutum ɗaya. Abin da zai amfani mutum ɗaya amma mutane da yawa su cutu, to shari'a ta fi tsorace cutuwar mutane sama da amfanin mutum ɗaya. To wannan shine abin da ake nufi. Idan za ka yi azumi kuma ya zama za a fita jihadi, kuma in kai azumin nan ba za ka iya yin kataɓus ba a wajen jihadi, to shi jihadi amfanin mutane da yawa ne, shi kuma azumi amfanin mutum ɗaya ne. Duk da in kai azumin nan za ka samu lada, za a yi shekara 70 a nesan taka daga wuta, to amma kuma sanadiyyar azumin naka kuma za a iya afkowa musulmai. Kila kai soja ne ko ɗan sanda ne ko security ne mai gadi, za ka je kana ta bacci a shigo a yi wa mutane ɓarna. To wannan azumi in dai na nafila ne, shari'a ta ce ka bar shi, ka kula da aikin ka yafi. An fahimci wannan? Domin aikin nan naka amfaninsa mutane da yawa za su ci, azumin ka ko kai kaɗai za ka ci amfaninsa. Babin lailatul qadri, haka yake a wajen ku? Babin da yake magana akan lailatul qadri. Me yasa aka kawo lailatul qadri a ƙarshen azumi? Mun san munasaba wadiha ko? Dalilin a fili yake, saboda daren lailatul qadri ana samun sa ne a ƙarshen me? Azumi. Shi yasa malam ma a nan a tsarin rubutu bayan ya kawo maganar azumi a ƙarshe sai ya soko ta me? Lailatul qadri littanasub, saboda dacewarsu, kuma haka suke a tsari a shari'a. A ƙarshen watan Ramadana ake samun daren lailatul qadri. Laila kowa ya sani dare kenan ko? Kishiyar lailatu shine me? Al-yawm. Ya al-yawm shine kishiyar al-lailu. An gane ko? Da aka laila dare, yawm wuni. An gane ko? To kaga wannan ya nuna abin duk da ake samu na lailatul qadar a iya daren ne, banda a ne, banda wunin, banda wunin. Duk wata falala da ka sani ta lailatul qadar a daren ake samun ta, banda a wunin. Kada wunin ya a wayi gari a ga kana wata ibada ce ai wunin lailatul qadar ne shi ma, to babu shi a shari'a musulunci. Daren aka sani banda ne wunin. Kamar yadda kuma falaloli a kwanaki 10 farkon watan Zulhajji su kuma a wunin ne ba daren ba. Shi yasa in dai wuni ne to farkon watan Zulhajji ba wunin da ya kai su kwanaki 10 nan. An gane ko? Har wunnai na azumin Ramadana ba su kai su falala ba. Kamar yadda kuma in dare ne to daren Lailatul Qadr ya fi kowane dare a duniya. An gane ko? Lailatul Qadr khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu wa ruhu zuwa ƙarshe. To wannan kenan. Sannan me ake nufi da qadar? Waɗansu malamai sun ce ƙaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, komai mun halicce shi kuma mun gwargwada shi, mun sa masa ƙaddara. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hada. Da ka daren ƙaddara, saboda ƙaddarar da duk za ta faru a wannan shekara a wannan daren Allah yake sanar da mala'ikun da za su gudanar da aikin. An gane ko? Idan akwai wani alheri da zai faru a wannan shekarar to a daren Allah zai faɗa wa mala'iku, kai mala'ika wane za mu yi aiki kaza a wannan shekara, kuma kai za ka wakilci wajen gudanar da wannan aikin. In mala'ikan da yake kula da ruwan sama ne, Allah zai gaya masa a wannan shekarar zan yi damuna, zan saukar da ruwa adadi kaza a waje kaza, ka kula. An gane ko? Idan wata annoba ce wal iyazu billah, haka Allah zai gaya wa mala'ikan da ke kula da haɗurɗura, a wannan shekarar na ƙaddara za a yi kaza, za a yi kaza na mummunar ƙaddara a waje kaza da waje kaza, kai kuma ka kula. In arziki ne, mala'ikan da ke kula da raba arziki, Allah zai gaya masa a wannan shekarar da wane da wane za su sha kwana, da ka kula da su. In talautawa ne, akwai mala'ikan da ke kula da wannan. In haihuwa ce, akwai mala'ikan da ke kula da mahaifan mata, shi kawai aikinsa kenan. Allah ya wakilta shi duk wata mace a duniya mai ciki shi yake kula da cikin. Da an sadu da mace maniyin namiji ya shiga cikin jikinta, wannan maniyin zai sauka ne a tafin hannun mala'ika. Sai ya tambayi Ubangiji, ya Ubangiji, wannan Maniyin kana so kai halitta da shi ko baka so? Sai Allah ya gaya masa, ina so in yi halitta kuma kaza kaza da kaza za a halitta. Shikenan sai ya ci gaba da aiki. Idan Allah baya nufin yin halitta, zai ci masa ba halitta za a yi da shi ba, sai ya baje shi a jikin macen ya narka shi, sai kaga ta yi ƙara samun lafiya ko kuma ta zubar da jini. To duk wannan ayyukan da Allah yake na shekara shekara, tare da ya gama su fa duka, tun kan Allah ya halicci duniya da shekara 70 ya gama duk abin da zai faru a cikinta. To amma shi kaɗai ya san wannan, su kansu mala'ikun da ya wakilta ba sa sani, sai lokutan aikin yayi ake sanar da su, a wannan shekara za a yi kaza, za a yi kaza, kai ka kula da kaza, kai ma ka kula da kaza, kai ma da ka kula da kaza. Da shi yasa aka kira wata daren da suna daren Lailatul Qadri, daren da Allah yake kaddara al'amuran da za su faru a shekara. Shi yasa ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A wannan dare ne duk wani al'amari na hikima muke rarrabe shi, muke ba da instruction cewa ga yadda za a yi shi. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce alqadru bi ma'anar martaba wa manzila, ɗaukaka, daren ɗaukaka, ma'ana dare mai daraja, saboda abubuwan da suke faruwa a daren ba a kowane dare suke faruwa ba. Duk mala'ikun Allah baki ɗaya a wannan daren suna sauka duniya. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, sai ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu. Har Jibrilu a daren yana zuwa duniya. Kuma abu ne na imani, kada wani ya zo ya rikita ka ya sa maka shakka ya ce to ai daren Najeriya daban da daren Amerika da daren kaza, ba ruwana ni dai a dare aka ce mu, wannan kai ta shafa. Ina fata an gane. Ai Allah ya san da bambance-bambancen daren a gare mu, amma ya faɗi haka. Da haka mu yi imani a iya abin da Allah ya tsayar da mu. Kamar haukar da wasu ke ne, in an ce Allah yana saukowa a daren ƙarshe, a ƙarshen dare, sai su ce to daren ina, daren Kano ko daren Saudi Arabia, ina ruwana da daren ko ina, ni da inda nake nan ne ake da dare ai ko. Bahaushe ya ce inda annabi yake ai nan ne Makka, nan ne Madina kai ko, nan ne Madina, ina ruwana da daren Saudi Arabia, a can nake. Yanzu kamar kai ne a ce ana yanzu a Saudiya an sha ruwa, kai kuma kana Kano kana azumi, kawai ka ci gurasa, an sha ruwa a Saudi Arabia, sai mu ce mahaukaci ne kai. A Saudi Arabia kake? Ai ba a Saudi Arabia kake ba. To da haka suka ce kalmar qadar tana zuwa da wannan. Wani balarabe ce nalil khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadarin. Da haka qadar ana nufin ɗaukaka da daraja. To sannan Allah ya ce daren yafi ibada ta wata dubu, wata dubu shekara 80 da wani abu. Da haka in ka dace kana ibada a wannan daren, ladan da Allah zai baka daidai da wanda ya yi ibadar wata dubu, ma'ana shekara 80 da wani abu. Malamai suka ce hikimar wannan shine idan an je lahira da ma'auni ɗaya za a gwada aikin bayi duka. To amma bayi ba tsawon shekaru daidai suka yi a duniya ba. Yanzu da mu da mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Salu za a haɗa mu kuma a zo da sikeli na awo, yadda za a auna ayyukansu da wannan sikeli kuma da shi za a auna namu ayyuka. Su a can wani zaka ga yayi shekara 500, kai kuma shekara 50, kuma a zo a auna muku aiki. Ya za wanda ya shekara 500 yana yi da wanda ya shekara 50 awon ya zama ɗaya? To dan ai mana kwabarin awon ya tafi daidai shine mu sai aka ba mu lailatul qadari. Aƙalla a rayuwarka in ka samu lailatul qadari uku a shekara kila 50 ko 60 da kai a duniya, lailatul qadari uku, to zaka zo kusan kafaɗa da kafaɗa da wanda ya shekara 500. Shi ya same ta a aikace, kai kuma ka same ta a albarkace, albarkar aka baka, shi kuma tsawon lokacin aka bashi. Mutumin da ka bashi 10,000 cash da mutumin da ka bashi 1,000, amma mai 10,000 nan sai je sai abin da zai sai maka da 1,000, ai duk ɗaya aka yi muku. Mun fahimci wannan? Yanzu mu ɗauka lokacin da dala take naira 300 300, sai ka ba mutum a wannan lokacin 1,000, amma lokacin dalar naira 300 300 ce. Yanzu kuma dalar ta kai 1,600, to sai ka ba shi 10,000. Za ka ga 10,000 da ka ba wannan ita ce 1,000 da ka ba wancan, balu ɗinsu ne ɗaya ne. Abin da 10,000 can take siya wannan ita ce abin da 1,000 can da take ne. To shine hikimar yadda za mu gane.
Da haka Allah ya ɗaga matsayinmu da darajarmu, ya sa mana albarkan lokaci don mu daidai da su, don in an zo hisabi mu tafi bai ɗaya. Haka waɗansu malamai suka ce. Da haka shi yasa Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Akan ce da ita Lailatul Qadr, akan ce da ita lailatul mubaraka, dare mai albarka ko dare na kaddara ko dare mai daraja. An gane ko? To da haka wannan dare dai kamar yadda muka sani ana samun sa ne a cikin watan Ramadana kuma a ƙarshe. A gurguje, duk da ana nuna min lokaci yayi, ko hadisi ɗaya sai mu tsaya. Al hadithul mi'atan, hadisi na 200 cif cif da cif cif. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara musu yadda, anna rijalan min ashabin nabi, waɗansu mutane daga sahabban annabi. Kalmar rijal ba ta nuna maza kaɗai ake nufi, mun sha faɗar wannan. Akwai inda kalmar rijalu take nuna namiji banda mace, akwai inda kalmar rijalu take nuna zarata, mazan ko matan baki ɗaya. An gane ko? Ya ake ganewa? Duk inda aka ce rajul a take kuma sai aka faɗi mar'a, to wannan ya nuna rajul a nan me ake nufi? Namiji. Ko aka ce rijal sai aka ce nisa, to ya nuna rijalu maza ake nufi, nisa'u kuma me? Mata. Bisa ga ka'idar wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya'u, da kishiyar abu ake gane kishiyarta. Da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kaga ya nuna ar-rijalu a nan me yake nufi? Maza banda mata, domin an ce qawwamuna 'ala nisa. Da aka ce walil rijali alaihinna daraja, ya nuna ar-rijalu a nan me ake nufi? Maza banda mata, saboda an faɗe su. Amma rijalun la tulhihim tijaratun, nan kowa ake nufi har da mata. Da haka a nan ma ba za ka fassara ka ce mazaje ba, a'a, zarata. To ko akwai a cikin maza akwai zarata, a mata ma akwai me? Zarata. To haka nan minal mu'minina rijalun baya nuna cewa maza ake nufi banda mata, har mata. Bal ma in zaka bi abin daki daki zaka ga mata sun riga maza shiga nan, domin magana ake akan wanda aka kashe su a wajen ɗaukaka addinin Allah, sanadiyar addini aka kashe su. To wa aka fara kashewa a tarihin musulunci, namiji ko mace? Mace aka fara kashewa. Da haka da Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazi, mata ba sun shiga, bal dukhulan awwaliyan, su ne ma farkon shiga. Da haka mu lura da kyau, kalmar rijal idan ta zo tare da nisa maza ake nufi banda mata, amma idan ta zo ba tare da ambatan nisa ba to mazan sun shiga, matan ma sun shiga. Da haka ya ce anna rijalan, wasu mutane, min ashabin nabi, daga sahabbai na annabi. Kuma a mata akwai sahabbai, a maza ma akwai ne sahabbai, domin sharaɗin sahabbantakan babu maganar jinsi a cikinsa. Duk wanda ya ga annabi ya yi imani da shi ya mutu akan haka to shine sahabi, namiji ne ko mace. To kaga akwai cikin maza wanda sun yi imani da annabi sun gan shi sun mutu akan musulunci, akwai a cikin mata wanda sun yi imani da annabi sun gan shi sun mutu akan haka. To sai dai kila wasu dalilan su nuna mana maza ake nufi, amma ba dai a nan ba. Uru lailatul qadri, an nuna musu lailatul qadri fil manami, a bacci. Ma'ana wasu sahabbai sun yi mafarki cewa ga daren lailatul qadri fi sab'il awakhir, amma a bakwan ƙarshe na watan Ramadan, ma'ana farawa daga 23 na Ramadana zuwa ƙarshe, to a nan ake samu. Waɗannan sahabbai aka nuna musu cikin bacci. To amma ganin su kaɗai bai zama hujja ba, dan ka gane mafarki ba hujja ba ne a shari'ar musulunci sai in na annabi ne. Amma mafarki ko na sahabi ne baya zama hujja. Me yake zama hujja shine annabi ya tabbatar da abu. Wannan kan ko mafarki ne ko ba mafarki ba ne, in annabi ya tabbatar to tabbatarwar tasa ita ce me hujja. Dan mu lura da kyau, dan kada wani ya zo ya ce maka ai na gani a mafarki. Da mafarkin ka ala gafata malam, da mafarkin duk ɗaya ne, ya danganta da me ka gani a mafarkin. Ɗaya kenan. Sannan kuma ya danganta da abin da shari'a ta dacewar mafarkin da shari'a. Amma ko mafarkin waye ya saba wa shari'a ba annabi ba, jefan masa da kayansa ake yi. Da haka ku lura da kyau a nan, kada wani ya zo zai kafa maka hujja ya kafa maka da iyanan ai sahabbai ma sun yi mafarki. A'a, da suka yi mafarki bai zama hujja ba, sai da waye ne?
Sai da annabi ya yi tambari. To tambarin annabin shi ya mai da abin hujja, ba mafarkin nasu ba. To sannan tare da dukkanin girmamawa, wannan abin haka yake addini, mu rinka fahimta da mafarkin sahabi da wanda ba na sahabi ba duk ɗaya ne. Allah ya daidaita ma'ana, akwai abubuwan da Allah ya daidaita mutane ba bambanci a cikinsa. Yanzu maganar tashin alkiyama, saninta da annabi da wanda ba annabi ba duk ɗaya suke a nan. A nan Allah ya daidaita mu, domin manzo Allah mala'ika Jibril ya tambaye shi, akhbirni an sa'a, sai ce mal mas'ulu anha. Ana a nan daidai ne da wanda ka tambayar da wanda ake tambayar duk ɗaya ne, ba wanda ya sani, domin ba wanda ya san wani lokaci za a tashi alkiyama. Yas'aluka nasu anis sa'a qul inna ma ilmuha indallah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Suna tambayar ka akan tashin alkiyama, kace Allah ne ya sani. Ba wanda ya san wani lokaci alkiyama za ta tashi. Ina fatan fahimci wannan. To da haka dai sahabbai sun yi mafarki, aka nuna musu daren Lailatul Qadri a bakwai ɗin ƙarshe na watan Ramadana ne. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo suka ga annabi, sai ya ce ara ru'yakum qad tawaqa'at fi sab'il awakhir, ina ganin mafarkinku ya tattara a bakwan ƙarshe na watan Ramadana. Wancan ma ya gani, wancan ma ya gani, wancan ma ta gani, wancan ma ta gani. To ina ganin mafarkinku ya tattara a bakwan ƙarshe na watan Ramadana. To sai ga hukunci zai fita. Tattaruwan mafarkin nasu a nan bai ba da garantin fa cewa a nan take ba, kuma bai nuna cewa wannan mafarkin ya zama shari'a ba. Yanzu ne shari'ar za ta fito. Sai manzo Allah ce faman kana minkum mutaharriha, duk wanda daga cikin ku zai nemi dacewa da daren Lailatul Qadri, falyataharraha fi sab'il awakhir, to ya neme ta a bakon ƙarshen Ramadana. To wannan nukutar ita ce kawai hukuncin. Amma inda annabi bai faɗi wannan ba, in duk sahabbai ne suka yi wannan mafarki, sai dai ka ce ana zato. To shi ko zato ba yaƙini ba ne. Ana zato sahabi wani ma a bakon ƙarshe gani, sahabi wani ma a bakon ƙarshe gani. Amma yanzu ba maganar zato ake ba, umarni ne ma annabi ya ce duk wanda zai nemi Lailatul Qadari ya neme ta a goman, a bakon ƙarshe, a bakon ƙarshe. To babu cin karo wannan hadisan da sauran hadisan da za mu karanta a baya wanda suke nuna a goman ƙarshe, wanda na san hadisan suna da alaƙa, ƙila wani matuni ya ƙyallo ko wani ya saba ji. A wani hadisin annabi ya ce goman ƙarshe, a wannan ya ce bakon ƙarshe. Malamai suka ce goman ƙarshe in ka ɗauko da faɗi, bakon ƙarshe in ka tsuke. Mutumin da yake da damar ya raya daren goman ƙarshe na Ramadana duka, bismillah, a nan ake tsammanin samun Lailatul Qadri. Kuma daman ƙololuwar hikimar fa da Allah ya ɓoye goman ƙarshen kar a gane, ba wai shi fa Allah bai santa ba ne, amma daman hikima ne dan ya sa mana shauƙin mu ne ibada, dan mu yi ibada ne. Amma shi Allah ya saka wani lokaci ba shi yake kawo ta ba. Ai kamar lokacin nan ne na ranar Juma'a da aka faɗa. A ranar Juma'a akwai wata sa'a ba wanda zai dace da ita yana sallah yana roƙon Ubangiji face sai Allah ya biya masa buƙata. Akwai wata sa'a. To wannan sa'ar ka koma Fathul Bari, a ƙarƙashin wannan sa'ar magana 40 sahabbai suka yi, 40. Wani ya ce ina ganin huduwar alfijir ne na ranar, wani ya ce daren Juma'a ne, wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, wani ya ce daga lokacin da liman ya gama huɗubar farko ne ya zauna kan ya miƙe ta biyu, a lokacin sa'ar take. To dai hikimar shine so ake tun daga daren Juma'a zuwa wunin Juma'a ka zama mashgul, ka shagaltu da ibada, kuma ibadar da ake so ka yin an gaya maka. Zikiri ne ta fuskar salati, domin manzo Allah ya faɗa ku yawaita min salati ranar Juma'a. Ba wani zikiri da za ka yi a ranar Juma'a da ya kai salatin annabi falala tun daga daren har faɗuwar wuni. Kuma ba ta akai kai kai da wani ku taru ba, da wannan ne da annabi ya aikata. Da wannan ne da annabi ya aikata. Kuma da annabi ya ce yana tsaye yana sallah, wasu malamai suka ce wannan ya nuna ba bayan la'asar ba ne, dan bayan la'asar ba a sallah a lokacin. La yuwafiquha abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli. Ba wani bawa musulmi da zai dace da wannan lokaci yana tsaye yana sallah. Suka ce to wannan ya nuna ba bayan la'asar bace ba, domin bayan la'asar ba a sallah a lokacin. Domin na ga kila na sani kun ga clip sun kewaya, Na yi magana wata makamanciyar wannan, musamman akan maganar zikirin Juma'a. Wai yau sai gashi yan ɗariƙa suna kafa hujja da maganganun malaman Izala. Daga ciki ina jin har maganar da malami ne ya taɓa yi a nan wajen, sai aka ɗauko aka haɗa. Wai yau ɗan Izala ne zai ba da hujjar zikirin Juma'a saboda ɓacewar lissafi. Ɗan Izala zai, to in shi hakan yake nufi, a gan shi yana yi mana. Ai ba maganar mutum kake, ka haɗa da aikinsa. An yanko wani waje da malami ne ya ce ba waɗanda suke tsayawa bayan la'asar su yi zikiri. Na farko dai shi bai ce ran Juma'a ba, ko kuka hukunta masa wannan. Sannan zikiri yana nufin irin wanda kuke, in irin wannan ne a gan shi ma da farko, a aikinsa ne zai nuna haka. Amma ka san in duka yayi duka, mutum ɗalibai ke ina zai kamo. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ba wai wane ya zage ni ko wane ya yabe ni, wannan ba shi ba ne ba. Wannan is his own abin nan business, ba business ɗina ba ne ba. Business ɗina shine magana nake yi a makaranta, ɗalibin ilimi ne, ban ce ni malami ba ne, amma abin da na faɗa ɗin nan ƙarya ne ko gaskiya ne, ba da haɗe-haɗen jone-jonen kilif ba. A ilimance na yi alkawari insha Allahu akwai ranar da zan samu in yi lacca sunanta zikiri sunna ko bid'a. In Allah sai mu ga duk ai malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce akan zikiri, ko ba su yi ba? Ba wani malamin musulunci da ya rubutu akan zikiri wanda bai fayyace shi ba, ya annabi yake zikirinsa tun daga farkon rayuwa har yau. Sai kai wa kanka adalci, akwai wannan? Wannan shine adalci. Tare da dukkan girmamawa, matsalar ilimi zan iya faɗa, za ka iya faɗa, kuma masu sauraro suna ji, sai su kuma su gwada da me? Da hujjojin kowa, ba da shekaru ake gwada gaskiya ba. A ce a'a, ai shekararsa kaza shehu ne, shekararsa 100 kaza, ai shi wannan yaro ne, ba da wannan ake ba, ba da wannan ake ba. Ka kalli kissar Rabbul Gulam, yaro ne ƙarami, sunansa ma Gulam, amma gaba ɗaya wurin jayi mutanen garinsa. Da haka hujja ita ce, ba wai shekaru ba ko kaza ko kaza, tare da dukkanin girmamawa, tare da dukkanin mutuntawa, amma matsalar ilimi haka ta gada, wane ya faɗa, wane ma ya faɗa. Me hujja? Abdullahi dan Umar fa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga babansa, ga abokan babansa, ga manyan sahabbai, Annabi ya tambaya suka kasa faɗa, shi ya ji abin a ransa, duk da bai faɗa ba. Abin da wannan yake nuna, Allah yana iya haskawa yaro abin da bai haskawa wa manya ba. Abdullahi dan Abbas a fadar Sayyidina Umar, competition aka yi na ilimi na tafsiri. Umar dan ya nuna darajar Abdullahi dan Abbas da ƙananan shekarunsa, domin manyan sahabban Badar sun yi wa Umar koke, dan me zaka kawo mana yaro cikin mu muna magana yana sa baki, sa'an jikokin mu. Umar sai ya ƙyale, sai ya ce to zan nuna muku wannan yaron ba irin sauran yaran cikin gari ba ne ba. Kila sai musu tambaya ya ce idza ja'a nasrullahi, ay mun fasarata yau kawai debate din da za a yi a majalisa kenan. Da yawan sahabban nan sun je yaƙin Badar, sun yi kaza, yan aljanna ne, ba a musun falalarsu. Abdullahi dan Abbas bai samu wannan falalar ba, Ibn Abbas bai je Badar ba, duk yaƙe-yaƙen da Annabi Ibn Abbas bai je ba, saboda yana yaro. Har Annabi ya bar duniya shekararsa 13 bai balaga ba, Annabi ba fita yaƙi da yara. Amma tare da sun je Badar, ahlu Badar ne, Allah ya yafe musu kaza da kaza, amma Umar ya yi musu jarabawa, duk suka faɗi maganar da suka faɗa ta ilimi. Umar ya dawo ya ce kai kuma Ibn Abbas faɗi taka. Ya faɗa ya ce wallahi taka ita ce daidai ba tasu ba. Ni ma abin da ka faɗa ɗin nan shi na fahimta, shi ne daidai. Gaya mana saƙon da iza ja'a take ɗauke da shi a dunkule, ba wai fasara bambaki in baka fasara ba, iza idan ja'a ya zo nasrullahi, ba wannan ake nufi ba. Me saƙon da Allah yake so ya isar a iza ja'a, madmuninta? Sai ce kawai Allah yana so ya nuna wa Annabi ne ya haɗa kayansa, magana ta ƙare, ya kusa rasuwa. Domin me Allah ya turo Annabi yayi? Isar da saƙo. To in ɗan aike ba da saƙo me yake yi? Komawa, aiki ya gama. Da ce wallahi wannan shine. To da haka tare da dukkanin girmamawa, mu gane matsalar ilimi, mu ba ta amanarta, mu ba ta ka'idarta. Ba wani abu a addinin musulunci da zai faru yau sabo, babu shi, babu shi, sai dai in baka san shi ba. Hatta kun ga wannan maganar da nake faɗa, wanda wasu suke ganin kamar wani ilimi ne a yau, dan na ji wani a garin Kano yana faɗa, idan kun ce Allah yana saukowa, to a wani yankin daren, daren wace ƙasar?
Wannan magana Ibn Taymiyyah ya yi mata littafi sama da shekara 700 baya ko 900 ma, sama da shekara 900 Ibn Taymiyyah ya rubutu akan wannan matsalolin, ya ba da amsa akan su, kuma amsa ba ta kankin kansa ba, a'a, ga abin da sahabbai suka ce, ga abin da annabi ya ce, ga abin da malam wani. Wannan shine ilimi, wannan shine ilimi. Da haka mu rinƙa wa ilimi adalci, mu rinƙa wa ilimi adalci. Abu kaza aka faɗa a makaranta, a karatu, in kana da musu kawo abin fuli a cike, ga farkon zancen, ga tsakiyarsa, ga ƙarshensa, kawo hujjoji ka rusa, shikenan. Duk mutumin da ilimi yake nema baya gajiya da ilimin. Manzo Allah ce almanhumani la yashba'an, masu zari biyu ba sa ƙoshi in dai da gaske suke. Ɗalibu ilmin wa ɗalibu duniya, mai neman kuɗi, kuɗi ba sa isarsa sai ya mutu. Duk yadda ya tara su, in ya ji za a samu zai tafi. Kuma ɓata lokaci kai ne da baka da zuciyar za ka samu, amma mai tunanin zai samu yana iya jiran shekara 1000 fa in da zai samu. In ka ji kana ba zan iya sammako ba, baka san zaka samu ba ne, amma zaka samu sammako ake yi. In ka ji ana na gaji da jira, baka san zaka samu ba ne, in ka san zaka samu ba a gajiya da jira. To wannan a duniya, to haka a ilimi. Mai neman ilimi inda gaske yake yi zai iya yin sauraro na shekara 100 ba gajiya. Da haka annabi ya ce masu zari biyu ba sa ƙoshi, ɗalibu ilmin wa ɗalibu duniyan, mai neman ilimi da mai neman duniya. Da haka ba za ka ba da amsa akan matsalar ilimi da haɗa kilif kilif na minti 2 3 ba, ba kai wa matsalar adalci ba, ba kai wa matsalar adalci ba. Kuma kamar yadda muke faɗa muke nanatawa, idan yau wai ƴan izala su za su ba da hujja, wai da maganar su za a kafa hujja akan wani abin da su ba sa yi, to ai ƙarshen cin amana kenan. Inda gaske ne ana yi shi suke nufi, ku gansu a farko mana, ku gansu a farko mana. Ka ce malam wani ya ce kaza kaza zikiri bayan sallar la'asar, da haka ana nufin naka, sai ka yanko kilif sai ka ɗora. Ba kai masa adalci ba, yana nan da ransa. Ko ma ka ce malam abin nan da ka taɓa faɗa kaza kaza kaza, wai me kake nufi ne? Sai ya baka amsa. Kila a sati ɗaya kawai ka bi wannan magana an gama da ita. Amma wannan yanke yanke yanzu idan ya dawo ya ce wallahi ƙarya kuke min, ba haka na faɗa ba, kuma na san hakan ne zai faru, tunda inda haka nake nufi to ni a ganni man a farko. To da haka a matsalar ilimi mu gane, tunda Allah ya duniya sahabbai ba su daina tankawa junansu ba akan ilimi, kuma ba za a daina tankawa ba har duniya ta naɗe. Kuma alheri ne ga al'umma, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, in dai za a kiyaye ladabin tattaunawa, domin da haka ne mara sani yake sani. Ba dan wani saɓani da malam wane da malam wane suka yi ba, da kai baka san ilimin ba. Sai da suka saba ka gane, oh ashe a matsalan nan akwai saɓani, to sai ka kasa kunne ka ji me hujjojin wani. Ba garinsu ba, ba shekarunsa ba, ba launin fatarsa ba, me kuma hujjojin wani, ba garinsa ba, ba wai ɗan ƙungiyata ba ne, ba kaza ba kaza ba. To wannan shine wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Ubangiji ya ce Qur'anin nan da kuke gani shi yasa muka yi shi dalla dalla dan a fahimci kowa, ai walƙiya a ga kowa. Shi Qur'anin nan magana ce filla filla, dalla dalla, babu zaurance a ciki, babu zaurance a ciki. To wannan ita ce ka'ida ta ilimi, Allah ya sa mu gane. Da haka dai Allah ya ɓoye mana daren Lailatul Qadri ba dan bai san shi ba, dan ya ba mu dama mu yi himma. Idan da an ce Lailatul Qadri ƙarfe 3 na dare ne dot agogon Najeriya, to wani ba zai tashi ba sai 3 saura minti 1, dan shi dan adam dan ƙwaya ne, ba ya son ɓata lokaci. To amma da baka tashin ba sauran daren kai asara. Yanzu da ka tashi tun daren farko kana ta raya daren dan ka dace da Lailatul Qadri, sai aka yi sa'a Lailatul Qadrin a 29 ce. Yanzu kana tsammanin duk wannan kwanakin kayi asara? Ba za ka yi asara ba, su ma suna da amfani, kana buƙatar su baka sani ba ne ba. Wannan shine hikima. Haka nan sa'ar ranar Juma'a da Allah ya ɓoye ta, Ubangiji subhanahu wata'ala ba wai dan bai santa ba ne, dan yana so mutane ne su raya ranar Juma'a duka, ba wani keɓantaccen lokaci nata ba. Sannan rayawar irin yadda annabi da sahabbai suka raya, ba yadda ni nake gani ko da ni da ƴan ƙungiyata ba, ko kai kake gani da kai da ƴan ƙungiyarka ba. Ai ba mu aka yi wahayin hadisin ba, wa aka yi wa?
Annabi sai mu rayuwarsa ta fassara mana hadisin mana, ba shikenan ba? Idan ni na zo na ce eh akwai, ga hadisai, kai kuma ka ce eh babu, babu, shikenan an raba gaddama. Sai a duba a gani wanne ne gaskiya, wanne ne ba gaskiya ba. Ba yadda za a yi a ce abu addini ne kuma annabi bai yi shi ba ya bar duniya. Hankali ba zai taɓa yiwa ba. Da haka ne to da bai amsa sunan Abdullahi ba, domin bai cika ibadar ba. Amma Allah ya masa shaida da cewa shi Abdullahi ne, duk abin da ibadar Allah ce sai da ya yi ta. Duk abin da sunansa ibada, sunansa addini, manzo Allah ya yi shi, bai bar komai ba. Ballantana babbar ibada gagaruma wacce Allah ya ce a yi ta da yawa, ka ce annabi bai yi ta ba, ko kuma kana yin naka daban nasa daban, kuma ka ɗauka naka ne daidai. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya samu gane, Allah ya samu dace. Da haka dai wannan hadisi yana nuna cewa a bakon ƙarshe idan lokaci ya ƙure, duk sakacin da za ka yi, to ya kamata a watan Ramadana daga ranar 22 ga wata, gobe za a ɗauna da uku, to daga nan ka zage dantsanka, domin ƙololuwar ribar da falalar a nan ake tsammanin samun ta, shine daren Lailatul Qadri. An gane ko? To sai mu tsaya nan, daman na ce hadisi ƙwaya ɗaya, insha Allah in muka tashi sai mu tashi hadisi na gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka kuskure ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.